To jama'a, assalamu alaikum. Wanda kuka sani, kun san wannan gada babbar gada ce. Wannan gada ba gada-gada ba ce. Gada ce sosai. Kuma lokacin da wannan gada ta karye, babu shakka ƙananan hukumomi guda biyar sun shiga wani irin hali. Kafin su je birnin Kano sai sun yi zagaye, sun koma ta hanyar wato Wudil. Wani lokaci ma sai sun zagaya ta Sumaila. Waɗanda kuma za su taho daga Kano su ma sai sun koma ta hanyar Wudil, hanyar Birnin Kudu, kafin su samu kansu su zo Kibiya har su zo Rano, balle kuma wanda za su tafi Tudun Wada ko kuma su tsallaka dajin Falgore su je Tudun Wada.
Muna godiya.
To ba shakka wannan gada na farko sai da aka canja zanenta domin a tabbata ta zo daidai da yanayin magudanar ruwa na wannan rafi. Na biyu, aka ƙara tsawonta domin a tabbata cewa wannan gada za ta zama dawwammamiyar gada. Alhamdulillahi, mun kashe kuɗi kusan rabin biliyan domin mu tabbata an samu gada mai nagarta. To kuma gashi yanzu muna da babban biki gobe, naɗin sarauta ko kuma ba da sanda na daraja ta ɗaya ga mai girma Sarkin Rano, Allah ya ja zamaninsa. Za a ga baƙi daga Najeriya da ma Afirka, har ma da Turawa na ƙasashen waje. To saboda haka zuwa wannan babban hedikwata ta garin Rano, babu shakka mutane ba za su zo su ga cewa ba hanya mai kyau ta zuwa wannan gari ba, ga cewa gada ta riga ta lalace. Saboda haka muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan lokaci muka gina wannan gada, kuma yanzu za mu buɗe ta. Ikon Allah.
Kiyaye.